Gidan su Fadima ƙofar dacewa, masu rabar rahama dan yabo matar Abdullah Zainab sallallahu ala salli wa sallim gum Muhammadu wanda muke ƙauna, wanda ya zarce sani yake ta muƙamin sun madana. Annabi ne rahama da ƙarfafa ko raunana. Annabi kai izini gare ni ina so nai magana da Zainab. Ya Allah, a cikin salatinsa da iyalinsa, ko yau ko gobe sharifai suke gadansa. Jirgin tsiran kaunu masu isar da shiryarsa. Sayyidina Ala Azara da Ali da Hassan da Husaini cikinsa akwai Zainab. Ya ji kan Zahara mai dawo da mutuncin mu, mariƙin tutar shari'a a kanta yake daɗa saita mu. Allah ma sayyida El-Zakzaky babbar hujjar mu, fahimta ta kenan a bar ni da Zakzaki jika gun Zainab. Salamun laya alaiki Zainabu tarin turawa. Salamun laya alaiki Zainabu bangon dafawa. Salamun laya alaiki Zainabu sirrin idawa. Salamun laya alaiki yardaddar mai rayawa. Salamun laya alaiki jikanyar jannatul ma'awa. Salamun laya alaiki yar Zahara ƙofar cewa. Salamun laya alaiki mai jama'a a garin Kuduwa. Uwar ɗakin musular mu ta Karbala amshi tahiyya ta Zainab. Ya saida Zainab ga bakonki a ƙofar ke. Ina so a izini gare ni na ringa na shaidar ke. Aman katari wataran na ganni a ƙofar raudar ke. Allah ya yarda a ji mu a gan mu cikin lamarin Zainab. Wace ce Zainab wadda na kuɗa yake zance? Zainab ‘yar Ali ce, ‘yar Zahara ƙofar dace. Ɗan wace ga Hassan shi da Husaini muje zance. Jikar annabi ce ta farko ɗa yana santa Zainab. Ba shakka Zainab Imam Aliyu yana santa. Bai santa yi nisa da shi Haidar na kishinta. Bai santa yi nisa da shi Haidar na kishinta. Imam Hassan da Husaini su ne nan ke gadinta. Me ka sani kan ƴar da Fadima ta yi tarbiyyarta Zainab? Allah ala. In kun fuskance ni tuta tare dukan matsayai. Inda ake maganar sharifai to a cikinsa akwai. Sanda ake maganar sahabbai ma a cikinsa akwai. Mahaddaciyar Ƙur'ani sanda ake gama saukarwa Zainab.
Sallallahu ala Zainab.
Na'ibatu Zahara Maulati Zainab Kubra. Saniyatu Zahara jikar Ahmadu Isra. Ji da ganin Zainab ba maraba da na Zahara. Siddiqatu Subura alimatin ƙahon masana Zainab.
Sallallahu ala Zainab.
Makusantan kairin lawara a cikinsa akwai Ummi. Zulqurba kenan Babu zufa ya zanyo gumi. Zainabu yar na ba'ulla azum mai daddaɗan ismi. Zainab Zainab ce, wallahi Zainab Zainab ce, mai tuta a saman harami Zainab. Wadda ta ɗaukan bin imama ta fi gaban wasa. Wadda ta baiwa Husaini rai ta kula da iyalinsa. Wadda ta warware zantuka na Yazidu a fadarsa. Ba dai tsoro ba ta baiwa abin tsoro tsoro Zainab. Fannin tafsiri ta farko ce bayan Zahara. ‘Yar ulil amri ta yi hukunci ƙwarara. Ta ji da hadis daga kakanta ita ɗin Zainab Kubra. Kafilatul aitam mai hana kuka ‘yar Zahara Zainab.
Sallallahu ala Zainab.
Zainabu mumtahana ‘yar mumtahana imaniya. Zainabu mazluma ‘yar mazluma ya nana. Sanni karima ‘yar karima hasken ruhina. Kai na girma rashi da kaɗaici ne in dai da akwai Zainab.
Sallallahu ala Zainab.
Masu rabar rahama Zainabu Allah ya yarda.
Zainab.
Masu rabar rahama Zainabu Allah ya yarda. A soko abiku kawai shine addini har abada.
Zainab.
Kun ciniki da Allah ne ciniki kuma mai tsada.
Zainab.
Kun masa yadda ya ce shi kuma ya ɗaga darajar ku Zainab.
Sallallahu ala Zainab.
Ya rabbal arbabi kai mana darajar ummar mu.
Zainab.
Dan tsarki na hijabin ta ka kara mutuncin mu.
Zainab.
Bar mu da jagora El-Zakzaky har ƙarshen ranmu.
Zainab.
Samu a ‘'yan tawagar Ahmad ƙarshen mu shahada dan Zainab.
Sallallahu ala Zainab.
Nan ne zana tsaya Zaharaddin ɗan Usman kuɗi.
Zainab.
Ta bayan Sido Hussein, Rabbi ka yarda mu jurai dai.
Zainab.
Uwar ɗakin mu Zainabu ce alaba mu sabati dai.
Zainab.
Uwar ɗakin mu Zainabu ce alaba mu sabati dai.
Zainab.
Ladan araba da ‘'yan janahin Zainabu hatamanne Zainab zan kuma dawowa. Zan kuma dawowa Zainab sallallahu ala.
Zainab.
A tsaya kuwa ci gaba.
A ci gaba, a ci gaba. Lokaci, lokaci. A ci gaba.
A tsaya kuwa ci gaba.
Ana jira, ana jira. Ana jira.
To, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk da haka. Jagora na wankakke ne fes, ku faɗa musu jagora na. Qul a'udhu bi rabbin nas,
Wankakke ne fes.
malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas.
Wankakke ne Wankakke ne fes.
Ya rabu dan darajar Abbas, rabbi ka samu fi ƙarfin nafs, me komai a bisa ikilas, ka bar mu da wankakken nan fes. Waye jagora na?
Wankakke ne fes.
Ya Allah ninka salatinka
Wankakke ne fes.
a gurin manzan da ya nuna ka.
Wankakke ne fes.
Nurul anwar badaɗinka.
Wankakke ne fes.
Ka sa sharifai tsarkaka, Hassan Hussein da Aliyunka, da wanda in ta zo sauka za a ce halittu domin kas nana jagora na.
Allah da Sayyida Zainab Umma.
Wankakke ne fes.
Fansar babana har mama.
Wankakke ne fes.
Sai kin yarje na yi baitun ma.
Wankakke ne fes.
Yau zan yi yaban Ibrahima mai takawa da daban hikima na Sayyida Zainab Umma, kowa ya taba sai ya je kas. Jagora na.
Wankakke ne fes.
Tana faru sai da yayo shela.
Wankakke ne fes.
Da komawa shari'ar Allah.
Wankakke ne.
Sai hukumomi a ada'ullah.
Wankakke ne fes.
Suka fara faɗa da waliyin mulkin soja ko na farar hula, suka yi ta yin kulla kulla burinsu suka yi maula da kaswane su jagora na.
Wankakke ne fes.
Shagarma ya kama shi.
Wankakke ne fes.
Wahala ba ta sa ya canza ba.
Wankakke ne fes.
Kan giwa ma ya kama shi.
Wankakke ne.
Obasanjo ma ya kama shi.
Wankakke ne.
Kun ga Buhari ya taɓa kama shi.
Wankakke ne fes.
Mulkin soja sai da ya ɗaure shi.
Wankakke ne fes.
Baban gida ma ya kama shi.
Wankakke ne.
Gashi Abacha ma ya kama shi.
Wankakke ne.
Gashi Buhari ya daɗa kama shi.
Wankakke ne fes.
Wahala ba ta sa ya canza ba.
Wankakke ne fes.
Bai daina kira a ba Allah ba.
Wankakke ne fes.
Bai bar ɗaga musu yatsa ba.
Wankakke ne.
To a baya ma bai canza ba, a yanzu ma bai canza ba, a gobe ba zai canza ba, ku faɗa musu wankakke ne fes tas jagora na.
Wankakke ne.
Kun ga Janar Buhari ya kama shi.
Wankakke ne fes.
Da bindiga suka harbe shi.
Wankakke ne fes.
Can a kotu ma suka maka shi.
Wankakke ne fes.
Yau gwamnatin da ta kama shi a kurkukunta ta jefa shi, alƙalinta ya wanke shi ya faɗa mata wankakke, shi alƙalinsu ya wanke shi ya faɗa musu wankakke ne fes tas jagora na.
Wankakke ne fes.
Bai raina girman annabi ba.
Wankakke ne fes.
Bai bar iyayen annabi ba.
Wankakke ne fes.
Bai ce da komai Allah ba.
Wankakke ne fes.
Bai bar iyayen annabi ba, bai kyala 'ya'yan annabi ba, bai ce da komai Allah ba a aƙida.
Ne
Shi a aƙida wankakke ne fes tas jagora na.
Wankakke ne fes.
Maulana ɗan gayu ne shi.
Wankakke ne fes.
Sannan sarkin tsabta ne shi.
Wankakke ne fes.
Ko da shahararsa tana ƙamshi.
Wankakke ne fes.
Ko da tafiyarsa ka duba shi, Imamu kwas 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 jagora na.
Wankakke ne fes.
Shi bai taɓa margwaɗa aya ba.
Wankakke ne fes.
Bai je gidan gwamna maula ba.
Wankakke ne fes.
Ba a bi shi a layin tsari ba.
Wankakke ne fes.
Gwamnati ba ta kawo tsari ba.
Wankakke ne.
Ko ta kawo ba zai karɓa ba.
Wankakke ne fes.
Duk malamai ‘yan kun duba in an ba su suna karɓa, Imamu bai taɓa karɓa ba, hannu nasa. Shi hannu nasa.
Wankakke ne fes.
Maulanmu bai taɓa karɓa ba. Duk malamai in kun duba in an ba su suna karɓa, maulanmu bai taɓa karɓa ba, hannu nasa wankakke ne fes.
Jagora.
Lahiya ji ya rabbi.
Jagora na.
Fati za mu tafi. Fati za mu tafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Hakika muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da iraya mu ya yi ma mutane a cikin mutanen ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mu masoyansa waɗanda ba ma iya ɓoye soyayyarsa, ya yi mu masoya iyalan gidansa wanda ba ma iya ɓoye soyayyarsu a ko'ina mukan iya bayyana ta. Watan an ce iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a farko abin da za a fara kalla shine wacce dama saboda ita aka haɗa wannan taro, ita ce sayyidatuna Nana Fatima alaihi salam. Yan uwa, ina so a yi wannan salatin. Allahumma salli ala Fatima Rida bint Rasulillahi al-Murtada. Allahumma salli ala Fatima Rida bint Rasulillahi al-Murtada. Haƙiƙa soyayya na Fatima imani ce. Yan uwa malamai, a mun afuwa saboda a gurguje shi isa ban gabatar da gaisuwa ta gare ku ba. A yi mun afuwa saboda ina kan hanya ne, amma da ana cikin babban lamarin da ya tara mu. Allah ya saka mana Abubakar da alkhairi, ya shayar da mu abubuwa masu muhimmanci sosai. Haƙiƙa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ita ce soyayyar na Fatima, ba a rabawa. Haka Qur'ani ya gaya mana, haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Haƙiƙa wannan aya an karɓo hadisi daga Abdullahi bin Abbas, ya ce abinda Allah yake nufi da qul la as'alukum alaihi ajran, duk irin ni'imomi da darajoji da Allah yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake faɗawa yake cewa watan la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode mun zan ƙara muku. To godiyar ashe Allah aka yi maka abu, ya maka wata ni'ima, abin da yake nema a wajen ka ce alhamdulillah, ka gode masa. To duk irin wasu ni'imomi da ya yi maka da zaka gode masa, ya ce ni fa ba abin da za ka yi mun da a ce za ka biya ni, to shine kaso watan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul la as'alukum alaihi ajran, ka gaya musu duk irin ni'imomin da muka yi musu ba ma buƙatar komai a wajensu illa al-mawaddata fil qurba, sai dai soyayyar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan soyayyar na Fatima da soyayyar iyalan gidanta baki ɗaya. Allah ya ƙara mana ƙaunarsu, ya ƙara mana soyayyarsu. Haƙiƙa ƴan uwa mu riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ce soyayyar manzon Allah gaba ɗaya kenan da iyalan gidansa, domin abin da ruwa ta tabbata sahihiya, Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na ba muku abu biyu, idan kuka riko da su to ba za ku ɓata ba, shine Alƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wannan abin da ake faɗa, a makalli wani abu dama manzon Allah sallallahu ya faɗa a hadisi ya ce Fatimatu bid'atun minni, kamar yadda malami ya gabata ya yi magana akan watan na Fatima tsoka ce ta jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ba maganar rabawa kenan. A haƙiƙa In muka kalle ta, iyayenmu mata, ina so ku kalli wani abu da duk wannan darajar da ita ce shugaban dukkanin wasu halitta na duniya, wata na Fadima, duk al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce fiyayyarsu. Sabida me? Sabida in an tashi kiyama, irin watan takrimin da za a yi na girma mata, wannan in za ta zo ta huce kamar yadda bayani ya gabata za a yi, to ta samu wannan abin. Wani kaso mai yawa daga cikin irin darajar da ta samu, ta samu ne sabida kasantuwarta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma 'yar Nana Khadija. Kamar yadda masu haɗa wannan maulidi suke wani abu wanda yake girmamawa ne, sukan kira watan duk mai sunan Nana Fatima a yi masa kyauta. Wannan ita ce soyayya. Mai sunan Nana Khadija, Nana Aminatu, dukka. Hakika Nana Khadija ita ce mahaifiyar Nana Fatima, Allah ya ƙara yadda a gare su. A tun tana duniya, kafin ta bar duniya, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya manzon Allah, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ga Khadija nan za ta zo wajenka. Idan ta zo, faqra alaiha salam, ka karanta mata gaisuwa minni, daga gare ni, inji Allah. Ya aiko mala'ika Jibrilu, ka gaya na Khadija, ni Ubangiji, inji Allah, ina gaida ita. Sannan bayan ka gaya mata gaisuwa, ka ce ina gaida ta, ka gaya masa za ta zo da wani akushi, fihi idamun, a cikinsa akwai abin da manzon Allah ya fi so a kayan ci mai ruwa, shine farfesun nama, za ta zo da shi. To in ta zo, ka gaya mata wannan gaisuwar, sannan ka yi mata bishara da wannan gida min sakbin, watan la sakba fihi, duk wani abu da ake kalla a gida a ga aibu ne, to babu shi a wannan gidan, Allah ya tanar mata shi. Dukkan wasu ni'imomi da suke cikin gida wanda mutum zai kalla, kallon da zai ta kallonsa har ya ƙare rayuwarsa, watan bai ga wani abu da ya yi dama ya canza shi ba, to irin wannan gidan Allah ya ko mala'ika Jibrilu aka ce an tana mata shi a aljanna. To da girman Nana Khadija, watan idan bayan ta wafati, wannan kafin ta wafati aka yi wannan, bayan ta wafati, manzo Allah yana tare da sahabbai, kawai zai ga sai a ga manzo Allah ya miƙe, sai ya ce ga ƙawayen Nana Khadija nan, ku tashi mu je wajen su. Manzo Allah ya je a gaida su saboda darajar da take da ita a wajensa. Yakan yanka dabba, musamman wannan lokacin naman akuya shine mafi girman nama, yayyanka ice waccan ƙawar Nana Khadija ce a kai mata, waccan ma haka a rarraba a kai. Wannan abun mata shi ya kamata su riƙe. Duk sirrin ɗa, sirrin ɗa ina tattare ga mahaifiyarsa ne, iyayenmu mata. Wallahi idan mace ta yi sako-sako, to ba za ta sami ‘ya'ya masu albarka ba. Sirrin albarka ta ‘ya'ya tana tattare ga iyayensu, kaso 70 cikin 100 a wajen iyaye mata ake samu. Haƙiƙa Nana Khadija, ko in ce Nana Fatima alaihi salam, dole ta fi kowace irin mace daga cikin mata a wannan duniya tamu, har ma kiyamar ko aljanna in mun je, sabida irin jajircewar mahaifiyarta da soyayya da ƙauna da take wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa dukkanin 'ya'ya ba kamar nata. Duk wani ɗa to bai kai ba, watan ba wani mahaifi kamar nata, haka ba wata 'ya kamar ta, ba kuma wasu watan 'ya'ya kamar nata. Allah Ubangiji ya ƙara musu yarda, ya ba mu soyayyarsu. Shi yasa soyayyarsu kuma kaucewa dukkan wani haɗari na duniya ne. Allah ya ƙara shi Ibrahim yadda yana faɗa, ina cewa nafa anniyal asharara ɗaha wa saƙali rijalat tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi. Ni fa Nafa anniyal asharara, duk wani asharari to an kore mu shi, babu shi a tattare da ni. Zamun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo mun rijalat tuqa, wanda za mu ga mu'amala da su, mazaje masu tsoron Allah, masu shiryatarwa abu Allah, wal ilmi wal fawzi. A can yana cewa waliyi safiyi malja'i wahwa markazi aliyun safiyin duna aibin wala lamsi. Watan waliyi, ni fa waliyi na wanda dukkanin al'amura na tura shi gare shi, safiyi tsaftacen nan wanda ba shi da wani aibu, tsaftatacce, aliyun shi sai na Aliyu, kai duna aibin wala lamzi, wallahi ba shi da wani aibu. In ka ji mutum ya aibata shi, to kawai ka ce ba shi da imani. Muna fatan Allah Ubangiji ya mu da soyayyar su. Allahumma salli ala Fatimati Rida bint Rasulillahi al-Murtada. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.